Ƙarshen tika-tika tik, Grema mijin Sadiya Haruna na baya-bayan nan ya tabbatar da ƙarewar aurensu. Tun 'yan kwanakin nan dai ake raɗe-raɗin cewa akwai yiwuwar fa auren Sadiya Haruna da Best Choice nata ya riga ya mutu. Abin da ya ƙara tabbatar da wannan zargi kuwa shine yadda aka ga Sadiya Haruna ta ci gaba da ballaga zewanta a social media, wataƙila ma fiye da na da, domin kuwa a wannan karo har gani ake yi ma tana runguman gaddawa waɗanda ba muharramanta ba, kamar yadda ta rungumi Cizo Zamani da sunan wai abokinta ne sun shafa shekaru ba su haɗu ba. To a ƙarshe dai Best Choice ɗin da kansa ya wallafa wannan rubutu a shafinsa na TikTok inda yake tabbatar da maganar rabuwar auren nasu. Ya ce daga yanzu kar a sake alaƙanta ni da Sadiya Haruna domin babu aure a tsakaninmu. Kuma kamar yadda kuka sani, duk wanda ya mu'amala da Sadiya Haruna a ƙarshe sai ta zo ta tozarta shi a social media. To ni bana da wannan lokacin shirman nata. To Allah ya kyauta, bari mu ƙara matsawa mu shiga Kannywood tsilindum a yinda wata sabuwar turka-turka ta kunno kai. Alhikima ne wannan dai mai sai da maganin gargajiya ɗin nan dai ya kunno wata fitina yayin da ya faɗi wasu kalmomi da ya sosa wa 'yan Kannywood ɗin rai. Alhikima ɗin cewa yayi sun rufe ƙofa a harkar siyasa, babu wani ɗan Kannywood da ya isa ya shiga wata siyasa, walau a jam'iyyar PDP, APC, NNPP ko ma a ina ne, ba a buƙatar wani ɗan Kannywood. Kai ya ce duk wani ɗan Kannywood da ya yi ƙoƙarin alaƙanta kansa da duk wani ɗan siyasa sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Saboda su ji haka su je su ci gaba da draman su kawai suna ɗorawa a YouTube suna ɗan samun na cefane.
To kusan zaka ga lokaci zuwa lokaci idan aka ce an buga gangan siyasa, zaka ga 'yan wasan kwaikwayo za su fito suna yi wa 'yan siyasa wasan kwaikwayo a wurin tallan siyasa. To kusan zan iya cewa wannan gabar abin ya zo ƙarshe, domin wannan ina magana ne da yawun ƙungiyoyi da dama. Mun kafa ƙungiya mai ƙarfi wacce take da mabiya sama da mutum 500. Kuma wannan ƙungiya ba iya ta jam'iyyar APC ba ce, ƙungiya ce wacce take da mabiya daga jam'iyyu kala-kala, musamman manya-manyan jam'iyyoyin hamayya. A kowace jam'iyya za ka ga akwai 'yan gwagwarmaya kuma 'yan siyasa wanda ba dare ba rana su aikinsu shine su tsaya su kare martaba da mutunci na jam'iyyarsu. Aikinsu shine su tsaya su kare martaba da mutunci na masu gidansu. So alhamdulillah, wannan saƙon nasu ne. Kusan 'yan wasan Hausa sun saba a irin wannan lokaci ka gan an buga gangan siyasa suna zuwa su ce za su yi talla ko kuma za su yi wa ɗan siyasa wani aiki da zai zamanto sanadiyar cin zaɓensa. Tun a bayan ma dama mun san ƙarya ne. To a yanzu mun fito ne mu ƙara ƙaryatawa, kuma mun fito da ƙarfi da gaske, ba da wasa muke ba. Wannan kira muke ga kowane ɗan siyasa. Ba wani ɗan siyasan da ya isa a kowace jam'iyya yake mu zauna mu muka san wahalar ka, kuma lokaci ɗaya ka ce wai za ka ɗauko wasu su ci moriyar wahalar nan da aka sha. Wallahi ba za mu lamunta ba kuma ba za mu ƙyale ba. Wannan ina magana ne da yawun ɗan gwagwarmaya masu yawa na jam'iyyu, ba wai ina magana da 'yan rawa ko kuma 'yan masu yawo wurin wasan kwaikwayo ba. A ina magana da 'yan siyasa kuma 'yan gwagwarmaya kuma jarumai. Kuma ina sanar da su su sani cewa duk wani ɗan siyasa wanda yake ganin abin da muke faɗa kamar wasa ne, wannan mutanen akwai aya, ai sun yi wa Yahaya Bello, an ga yadda aka kare, suka je suka caje tsaf, daga ƙarshe EFCC ta damƙe shi. Kuma ina ga ko Allah ya kiyaye ba wanda ya ci a cikin su. Kusan dai mu din ne muka ci gaba da gwagwarmaya a cikin jam'iyyar da yake ta APC. To wannan ina mika sako a duk inda kake, in ka san kai dan gwagwarmaya ne na jam'iyya, kai dan gwagwarmaya ne na siyasa, kana da ubangida, ka gaya wa ubangidanka da kai zai yi duk abin da yake buƙata na talla, da kai zai yi. In ba zai yi da kai ba, baya buƙatar ka zo, mu muna buƙatar ka, za mu sama maka masauki mai kyau wanda ma ya fi nashi insha Allah. Amma in ya yadda zai yi da kai, to da kai zai yi. Kar ka yadda wani dan wasan Hausa ya zo ya ce zai shiga gidan mai gidanka wai zai masa talla. Ka fara bashi labarin yadda aka kare da Yahaya Bello. In bai yadda ba, mu kuma za mu taya ka yaƙi, sai mun fitan ma da su daga cikin gidanka. Saboda haka na ce mun kafa ƙungiya, duk mutane da dama suna cikin ta. Saboda haka idan a PDP kake, mu ba ma bakin ciki. Manufar mu shine yan gwagwarmaya, yan social media su mori abin da za a mora a wannan kamfen da za a shiga. Ba wai yan media su zo su ci gaba da kare mutuncin masu gidansu ba, kuma a zo a kan wannan gaba ce za a ɗauko yan wasan Hausa. Akwai misali da dama, ai mun ga abin da yan wasan Hausa suka kare, yadda suka kare da Ganduje, mun ga yadda suka kare da Yahaya Bello, mun ga yadda suka kare da su Atiku duk a baya. Wai yanzu sun dawo wai za su gyara kuskuren su. Ai kusan kuskure kuke, to ba ƙofa, kawai ku tafi ku je ku dan ci gaba da wasannin Hausan ku kuna dorawa a YouTube, dan rabano din da ake samu, ku je ku dinga cefane da shi. Amma siyasa an rufe ƙofa, ba ma buƙata. Kuma ina sanar da duk kowaye kai a fim, wallahi ba za mu daga maka kafa ba, duk girman ka, duk kankantar ka. Domin na ga ma MD din ya fara ɗaukan babbar birjima, yana bin ofisoshin ministoci ana ɗaukan hoto da shi. Abin da ya sa muka daga masa kafa, mun ga ba ya ji ya ce a bashi talla ba ne. Daga ranar da muka ga ihu mutane ya ce wai a bashi talla, wallahi ko a APC mutum yake, in dai ba su talla to sai dai mu barar. Wallahi.
Wannan shine sakonmu. Muna yi wa 'yan midiya na kowace jam'iyya hela, kuma a shirye muke da mu taya ka yaƙi a kowace jam'iyya da ko a Kwankwasiya kake. Muna so 'yan Kwankwasiya in sun tashi hidimar kamfen su da 'yan midiya su, ba 'yan fim ba. Assalamu alaikum.
Ka ji manya, ka ji waɗanda suka yanke wa Najeriya cibiya, wanda su ne za su ga daman wanda zai yi siyasa da wanda ba zai yi siyasa ba. Tabbas waɗannan kalaman nasa kana jin su ka san akwai ƙarancin wayewa a harkar siyasa da sanin ma menene doka. To amma kamar a idonka kai ma ka san 'yan Kano ɗin ai ba za su ƙyale shi ba. Tuni dai suka fara yi masa martani.
Kai, iko Allah, wai mai maganin azalo ne wai zai zo ya ce wa 'yan fim wai sun kulle ƙofar siyasa. Ka ji mutumin da yanzu in zaka sa shi a studio sai dai ya mutu a cikin studio, ba zai iya waƙa ba. Kai ba dan drama ba, kai ba nan ba, kuma maganin azalo ai baya yin tallan siyasa. Da haka ka dai ci gaba, kai ma ka koma ka ci gaba da tallan maganin azalanka. In ya so ka rinka yin cefane da shi, mu ma bar mu da drama tamu ma rinka cefane da ita. A mai maganin azalo, ikon Allah.
Baka da kunya, Alhikima, ko Auda Alhikima ake ce ma kowaye, wallahi baka da kunya. Kuma an ce idan baka da kunya ka aikata abin da kake so. Ai ɗan fim ya riga ya maka komai, ya maka zani, ya maka riga, ya maka wando. To yanzu an gama tallata ma hajar har ka kai matsayin da kake a yanzu, amma kai ne kake da bakin da zaka fito ka zagi ɗan fim bayan ya gama tallata ka. To ina 'yan fim ɗin nan da kake zuwa kake roƙo Allah da Annabi su maka talla, baka da kuɗi? Ina 'yan fim ɗin da kake zuwa kake roƙo ofis ofis su saka maka tallanka a cikin fina-finansu? Duk ka manta. Da yake baka da kunya, na san za ka haɗu da su wata rana har ka iya haɗa ido da su. Wai ba kai ba ne ka biyo mu Gombe ba a gayyace ka ba akan maganar tafiyar Yahaya Bello? Ko ka manta, Alhikima? Sa'an nan mutane ba jahilai ba ne irinka, kuma mutane sun yi alƙalanci. Ka koma comment za ka ga abubuwan da mutane suke faɗa. A nan za ka gane saboda kai butuli ne, wallahi kai butuli ne. Kai butulu ne, saboda mutumin da ba butulu ba ba zai aikata abin da zai aikata ba. Sun ɗauko ka a inda kai ba kowan kowa ba ne, sun tallata ka, ko ba haka ba ne? Yanzu kuma da su za ka yi faɗa. To wallahi azim muna daidai da kai.
Mu a matsayinmu na 'yan siyasa da yake alakanta kansa da mu, to muna Allah wadare da wannan magana. Shi har yanzu a siyasa ma bai san inda ya dosa ba, domin bai da lamba, domin ko kansila bai kai ya ba dama ya ci zaɓe ba, kansila bai isa ya tallata ba. Idan ka bar Alhikima a matsayinsa na shi kansa, Alhikiman nan bai isa ikira ciyaman local government ko dan majalisar jiha ya je ya zama da shi ba, da wani ya jingina. Su kuma Kano ɗin nan da kake gani sai dai ka jingina da su, amma babu wani mahaluki da ya isa a siyasance ya jingina da Alhikima saboda ya nasara. Kuma to Alhikima, dan siyasa ya mu'amala da Alhikima ce yayi dawa. Mutumin nan fa zargi ake yi masa, duk duniya zargi take dan daudi ne, duniya zargi take Alhikiman nan kawali ne. To idan yau ɗin nan dan siyasa i jingina da shi, i jingina da shi a matsayin ya jingina dawa. Abin da nake so ka gane a nan kuma nake so ka fahimta, jin irin waɗannan kalamai daga bakin Alhikima ba sabon abu ba ne, kuma ba abun mamaki ba ne a gurin al'umma. Dama can al'umma suna sa ran jin irin waɗannan kalamai daga bakin mutane irin su Alhikima. Ai dama dan adam ne, kuma a cikin ɗan adam ai akwai ɗan adam mai siffar dabbobi. Ai haka dama rayuwa take. Dama kuma ka san a duk duniyar nan fa tsintacciyar mage ai ba ta yin mage. Shi maganganu irin na Alhikima da yake faɗa yake sukar Kannywood, ai kaga ta mai rana, ai ta masa riga kuma ta masa wando. Duk wani mataki da yake tunanin ya kawo, ai ita ce ta ɗora shi bisa wannan matakin tun farkon farawa, ita ta ɗora shi. Alhikima tun yana zuwa ya raɓe raɓansa ya bi yan fim, yan wasan kwaikwayon dai da ya kalla yake suka, yake faɗa musu waɗannan maganganu, suka gina shi suka kawo shi yanzu. Tun bai da nairar da zai iya biyan ɗan fim ya masa talla full ya biya shi haƙƙinsa, suka taimaka masa ya ɗan ba su abin da bai kai ya kawo ba su yi masa talle har Allah ya ɗaga darajarsa izo yanzu. Kuma su dai waɗannan yan fim ɗin su suka dai ɗauke shi suka je suka haɗa shi da shi raran da yake tare da shi. Yan fim ne duk suka masa wannan gatan har izo shi wannan mataki da yake iya juyawa isoke su. Dama shi ai butulci haka yake. Tunatar da shi da nake so in ƙara tunatar da shi, duk fim ne yi masa wannan abun. Abu na biyu kuma, shi kansa raran da ya jingina da shi a yanzu, fim ne ya ɗauki rara ya kai shi duk matakin da ya kai shi, domin yan fim ne suka ɗaga shi, yan fim ne suka taimake shi ya zo duka waɗannan matakin. Saboda haka shi.
Shi Alhikima da shi kuma Dauda ya ɗauke shi ya jingina shi da siyasa. To ina mai tabbatar muku nan gaba zai iya kallar Dauda ice harkar siyasa yanzu ba ta mu'amala da mawaƙa, domin yanzu sabon abu kaza ake.
Na ji wata magana, wani yana magana akan alaƙar 'yan fim da siyasa. To idan ya yi wannan magana yana so ya yanke alaƙar. To duk da dai bango ne yake tsagewa sai kadangare ya samu wajen da zai shiga, ko kuma balbela ce idan ta kalle ka ta san ta gane cewa kai baka san asalinta ba, to da za in ka tambaye ta a take ca za ta maka daga Misra take, in ji Bahaushe. To alal hakika gaskiya ina ba mu shawara mu 'yan masana'antar Kannywood waɗanda fim ɗin nan ba mu da abin da ya fi shi a rayuwarmu idan ka cire addininmu. In ka zo ɓangaren rayuwa na abin da mutum yake, mu shi muka sani, shine sana'ar mu, nan Allah ya ajiye mu, ba mu san kuma gaba ba. Don haka tambaya ce guda ɗaya zuwa biyu, ta ukun kuma amsa ce ga shi wanda ya maganan nan. Na farko shi ina so in masa tambaya a matsayinsa na shi da ya yi magana a kan 'yan fim ba za su bari su ƙara alaƙa da 'yan siyasa ba. To ina so ka tambaye ka, shin kai ta wace hanya ka biyo ka kai matsayin da kake kai yanzu? Inda kake zaune ka zama wakili, ko ka zama partner, ko ka zama aboki, ko ka zama yaro, waɗanda kake Allah ya maka sutura kake rayuwarka, ta wace hanya ka bi? Amsar shine ni a sani na ta ƙarƙashin fim ka bi, domin a matsayin sana'arka da kake wacce bata shafi fim ba, bata shafi social media ba, baka kira 'yan social media ka ce su tallata maka ba, sai ka koma ka ɗauko 'yan fim ka riƙa neman su taimake ka su tallata maka, kana biyan su kuɗi suna yi maka talla har buƙatar ka ta biya, sunanka ya ɗago, har wanda ya kira kan ko ka kai kanka ko aka haɗa ka da shi a matsayin kai ne wani yanzu ka zama ambassador ko ka zama wakilinsa ko partner ɗin shi kuke rayuwa mai gidanka. Kaga anan idan har da akwai halacci, hal jaza'ul ihsani illal ihsan, ya kamata inda aka yi maka halacci ka koma yanzu nan kake rukusawa. Ɗaya kenan. Na biyu, daidai ne kai a naka tarbiyyar kana zaune da mutane, kana cin abinci tare da su, kuna zumunci, kuna partner da su, ko da ma ba kai yaron su bane, daidai ne ka dinka bin gefen wuyansu kana kaikaita kana saran su? Duk tsiya dai mai gidanka shi bai isa ya fito duniya ce shi ba ɗan fim bane, domin producer ne, akwai fina-finan da aka tallata kamfanin shi ne yayi. Ya auri mace, yanzu matarsa, daga cikin matarsa akwai wacce fim ne suturar da shi take alfahari. Ya kamata ko ba shi a wannan kadamin ka kalli wacce ake ganin ita ce ma kai kai ne ita a matsayin zumunci da kuke tare a wajen mai gidanku, yau a ce kana daɓawa sana'ar ta wuƙa, wannan kayi halacci? To ni bana jin akwai wayewa, akwai nazari. Ko da sun nuna maka ba su damu ba, wallahi ƙarƙashin zuciyarsu ƙarya suke yi, in dai 'ya'yan halas ne na masana'antar. Ko sana'ar kashi kake, wani fito ya soke ta, wallahi al'azimu ko da ka yi dariya a gaban mutane, cikin ƙarƙashin zuciyarka baka ji daɗi ba. Wannan shine. So abu na uku shine, ni ina magana ne a matsayina na founder, mutumin da ina cikin wanda muka assasa tafiyar masana'antar fim da 'yan siyasa. Duk wanda ya sani ya sani, wanda zai baka labari zai gaya maka mu ne mutanen da muka fara zama muke harkar kamfen tsakaninmu da 'yan siyasa. To idan yanzu ka kalle mu a matsayin kasassu, ko kana ganin an kai wani kadamin da ya kamata a watsi da 'yan fim, to ai kai ba kai za ka faɗa ba, su 'yan siyasar ne za su faɗa. Kuma ina roƙon Allah ya ba su dama su gwada yin kamfen da ku 'yan social media ku kaɗai, don na san ƙarya ce. Ɗan social media akwai 'yan fim a ciki, haka 'yan fim akwai 'yan social media a ciki. Haka ba za ka raba su ba. In ma ka faɗa, sai dai ka faɗa kawai don wata buƙatar ka. Idan kana da gilli da wani ko da wasu, to ka koma kai da su ka yi magana a kansu. Amma ka fata ni kai wa masana'antar Kannywood, haka na ɗauko wani ɓangare na wasu mutane waɗanda sun taimaki masana'antar ta hanyar siyasarsu, masana'antar ta taimake su Ta hanyar siyasar su. To sannan ka zo kana kama sunayensu ko kana samun sunayen iyayen gidansu, wannan cin fuska ne, bai haifar da zaman lafiya, assasa gaba ne, lalata zumunci ne, kuma wannan rashin kunya ne. Gaskiya ina baka shawara ka janye kalamanka, ka mai da shi iya waɗanda kake rigima da su. Ba kuma mu muna magana ba ne wai dan mutanen gari, muna magana ne akan kai da kai sako. Ni ba na son kowa ma ya fahimce ni wai mutanen gari. Muna magana ne a matsayin mu na yan fim da kuma kai da kai turo wa yan fim din sako a matsayin ka na dan fim ko mai ci da fim ko wanda ya ci da fim. Fim nawa kai sponsoring? Fim nawa aka ce kai kake jagoransa sakai? Ni na sani, na san akwai fim ɗin da na ga sunanka akai ko na ga sunan kamfaninka ko kai partners da su. Daga ci akwai abokai na ma wanda fina-finan da suka riƙa da kai ake hannunka a ciki. To me kake so ka nuna a duniya? Me yasa kuke zama 'ya'yan kaji, 'ya'yan tsaki? Sai ku ci, ana cin abinci ku ci ku tsakura ku koma gefe ku kaɗai ku ci ku goge bakin ku. Wannan ba halacci ba ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.